Domin wani yaro na ya fi shekara 5 da tafiya kuma har yau bai dawo ba. To, an zo kenan. Ni mamakin da nake, wai ku garin nan kukan ku ne kuka fi kowa batan 'ya'ya. Duk shekara sai an kawo tambaya, yaro ya tafi baya nan. Ko kuna musu azaba ne yaran nan suna guduwa ne? Allah ya bayyana miki ɗanki. Kuma insha Allah ina miki albishir, insha Allah yana raye. Amma an samu matsala, in yana raye kin samu ɗa marar tarbiyya. Indai har yana raye ba mutuwa yayi ba, to ki gyara tarbiyyar gidanki. Ya aka kika haifi ɗan da baya tausayin ki, zai tafi shekara kaza bai dawo ba? Duk shekara sai kun aiko, ɗana ya tafi ban san inda yake ba, shekara 5, shekara 10, shekara 7, shekara 3. Ba mamaki yana nan a Lagos yana ta neman kuɗi, yana tara kuɗi, ke kuma tsohuwa ya manta da ke, kina ta kuka a nan, kin damu da shi, shi bai damu da ke ba. Duk wacce ta nemi ɗanta shekara 1, 2 bai zo ba, ta yi mai addu'a Allah sa in yana raye ya tsare shi duk inda yake. Idan kuma ya mutu Allah ya ji kansa, ki manta ki ci gaba da harkokinki wallahi. Yanzu akwai wanda sai da ya share, akwai wanda na sani yana raye ba mutuwa ya ba, wallahi sai da ubansa ya neme shi sama da shekara 20, kuma wallahi yana nan amma bai dawo ba. Yau kuku mai iyayenku suka muku, yan Kumo, kuke gudu kuke barin iyayenku? Ya ku samari matasa yan Kumo, me iyayenku suka muku? Duk shekara sai an kawo mana takarda, yaro ya gudu baya nan ya tafi. Wannan ya nuna kamar yaran ba sa tausayin ku ne. Kuma in bata ne ku sai yan garin ku su suke bata? Ba mamaki yana Enugu, yana Onitsha, ko ya shiga Nijar ya je neman kuɗi, kuɗinsa shi ya fi miki, shi ya fi masa ke. Ko aike bai zai miki ba, ko waya ya karɓi aron wayar wani ya bugo ya ji muryar uwarsa bai yi ba. Ni ban ga dalilin da zan zo in tada hankali na akan irin wannan yaron da bai damu da ni ba. Kuma tabbas ba sace shi aka yi ba. Da sace shi aka yi to wannan akwai abin tausayi. A'a, fita yayi nema bai dawo ba, kuma ke kin kasa bacci. Shi kuma yana bacci har da munshari, watakila ma ya aure ko yana bin mata. Da haka ai masa addu'a Allah ya bayyana shi, ai masa addu'a duk inda yake Allah ya kare shi, ai masa addu'a in ya mutu Allah ya ji kansa. Amma magana ki kasa bacci kina kuka, innama ashku basi wa huzni ila Allah. A'a, ba dai akan wannan yaron mai wannan ɗabi'ar ba, dan zai hana ki, ya takura miki, baki kula da na gida ba yanzu na gabanki, ke kin damu da shi. Kuma da ya je ya gama neman kuɗin sa ya samu abin da in ma ya dawo ce miki zai aure. Kin ga ashe ya je ya tara kuɗin auren sa ne, samu yar budurwarsa ya ajiye a dan gidansa, ke kuma kina ta fama da miyar kuka da ƙanzo. Allah ya bayyana shi, Allah kuma ya taimake ki. Da haka ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya, ku sa musu tausayinku. Duk uwa ta sa wa ɗanta ya rinka jin tausayinta, ya rinka jin ƙayinta. To matsalar shine ba sa yaran abun ba daɗi, yaran sai ki ga ba sa tausayin iyayensu. Yanzu tun daga tarbiyyar mu fa, yaro fa yana tashi ko yarinya tana tashi, da kin ɓata mata rai sai ta rufa ki da duka. Wallahi akwai yarinyar da naga haka take uwarta, ƙaramar yarinya fa, ba wayo fa, amma da ta mata ba daidai ba sai kiga ta samu fuskar uwar fa ta mare ta. Ke a'a, kar ki bar yaro ya rinka dukanki. Idan an ga wasa yake a nuna mai ba a son irin wannan wasan. Idan ku haka ta tashi, shi yaro in ka bar shi ya saba abu haka zai ci gaba. Sai ki samu wannan hannun da ya mare ki ko ta mare ki, ki samu da ɗan yatsa ki balle shi, bal bal, yayi kuka, ki ce in ka sake, ko in ya kawo ki riƙe hannun ki mai wani abu da zai ji zafi, to gobe da ya zo zai tuno wani abu sai daina. Da haka ba tausayi bane, ba jin kai bane wai wai a bar yaro yana duka, ko kuma yaro da ransa ya ɓaci sai ya je ya ɗauki kwanan abinci kawai sai ya kifar da shi. Duk a gidajenku akwai. Daga nan kuke kashe tarbiyyar 'ya'yanku. Ai in ka zubar da abincin nan zaka gane ka zubar wallahi. Ba ƙarami kake ba, jariri, Allah sa jariri ne kai. A koya musu yadda za su gane. Akwai yaran da suna da ɗan wayo, suna gane zafi. In har yana gane zafin duka ko tsumagiya, to an ɗan tsala masa, To zai gyara. Akwai yaran da zagi suke yi. Wallahi ƙaramin yaro yana buɗe baki sai kiga yana cewa uwarsa uwaki ko ubanki, ko kuma yaro ƙarami ki da ke sai ya ce Allah ya isa. Akwai matsala, eh, akwai damuwa. Dukkan waɗannan akhta ne. In Allah ya so yadda, in na samu lokaci shi ma ku rubuta ku aje, zan yi mana bayani akan kurakuran tarbiyya a gida, kurakurai na tarbiyya a gida. Ko yaro ya zo ya fara ɗauke-ɗauke, a ƙyale shi. Akwai wata uwa da ta burge ni, da ɗanta ya fara mata ɗauke-ɗauke, kin ga ya fara ɗauke-ɗauke, ashe ya san daɗin kuɗi. Sai ta kama shi, sai ta hura wuta da gaushin wuta, sai ta kama ta ce sai na ƙone hannun yau. Yana ihu, wallahi mama ba zan ƙara ba. Ta ce a za ka ƙara dai, kuma ba ƙonawa za ta yi ba. Sai ta kai hannun, sai ya ji zafi kamar zai ƙone, sai ta ɗaɗɗaga, za ka ƙara? Ta ce to nan gurin zan saka sai na ƙone ka. Ba wai azabar za ta yi masa ba, ƙona shin za ta yi ba, amma saboda ya ji cewa a'a, ashe in na ɗauki kuɗin mama ashe za ta yi min kaza. Akwai yaran da yaran maƙota ne suke turo shi ya saci kuɗin uwarsa ko kuɗin uban shi. Shi fa ba shi zai kashe kuɗin ba, amma da yake ɗanki wawa ne, sai abokane sai su turo ce je ka ɗauko kuɗin mama, sai je caji aljihun baban sai zo ya ɗauka. Sai ki bari ana miki wannan a gida? To duk wannan yana cikin kurakurai na tarbiyya da ake a cikin gidaje. Za mu yi magana akai insha Allah fi ma ba'd. Wannan ta ce da fatan kana lafiya, ina maka fatan alkhairi, yanda ka zo lafiya Allah mai da kai gida lafiya, amin ya Allah. Ta ce Allah baka haƙurin zama da mu, ya sa aljanna ce makomarka da mu baki ɗaya, amin. Ta ce ina maka barka da zuwa a malam, lale maraba. To ke ma Allah miki albarka, Allah saka da alkhairi, ke ma lale maraba. Mi yetti Allah jaɓu, Allah windu baraji, Allah ya takaita mana kuma ya sa mana albarka. Ni ma din Allah ya ba ku haƙurin zama da ni. Ai ni ne ma za ku yi haƙuri da ni, ni da nake zuwa ne ta muku faɗa kullum. Yawwa, eh, ku ne zan ce ku yi haƙuri da ni, saboda ai ni kin ga faɗan laifi ne yake ta yi. Yawwa, wata ran wata ta zo tana murmushi tana dariya ta koma, wata ran kuma an yi karatun ina lura da wata tunda aka fara da aka faɗi laifinta, in muka haɗa ido sai ta kamar za ta yi kuka. To Allah baki haƙuri ke ma. Eh, Allah wakku munyal. Daman shi wa'azi haka ya gada, ai sai an yi haƙuri, sai an kai zuciya nesa. Ai mana addu'a kuma Allah ya mana ya sauƙaƙa mana zafin garin nan. Na shigo amma Allah akwai zafi. Allah hokku jam. Malam, ina maka addu'a da fatan alkhairi. Malam, mijina to wannan Allah ya sauƙi. Kin ji wata taɓargaza kuma. Ita wannan cewa ta yi mijinta baya wankan janaba. Sannan kuma baya sallah. Ta ce za su zo su yi mu'amala aure, ta ce amma ba zai taɓa wankan janaba ba. Lalle wannan kin ɗebo kara da kiyashi. Duk wanda ya ɗauki kara da kiyashi ɗaukan marar sani. Na tausaya miki, Allah ya sa ya gyara ko kuma Allah ya canja miki wani. Mijin da baya wankan janaba kenan ba dole ma ya ƙi sallah ai. To idan baya wankan janaba duk sallolinsa fa in yayi, in ma yayi ba su karɓu ba, dan ba a yin sallah da janaba. To wannan shine ɗaya daga cikin almashakil azzawjiyya, matsaloli na zamantakewar aure da kullum nake gaya wa mutane mata. Yanzu dan Allah wannan matar bai kamata a tausaya mata ba, kuma ba yanda za ce da shi, haka zai zo ya yiwo kanta a haka kazami mara addini. Yau ya zo gobe ma ya take ya daɗa dawo miki bai wankan janaba ba, yana cikin janaba, yana cikin najasa, kuma a haka za ta sallama kanta ta miƙa masa. Wannan ku zauna a teburin fahimtar juna, wani za ka rinka sallah, za mu ci gaba da zaman aure da kai, ba maganar sallah to wallahi ba ni ba kai, in ƴaƴa 100 muka tara wallahi sai na rabu da kai. Idan kika nemi ya sallame ki akan haka baki laifi ba, amma kada a nemi saki sai in an yi.
Ya gagara. A haɗa shi da iyaye in ya gagara, a haɗa shi da Allah. Wani lokacin kuma a ƙaurace masa, tunda zai zo yi alaƙar auren amma bai zai wanka ba, to ba sai an ba shi dama ya yi alaƙar auren ba, tunda ba za ka bauta wa Allah ba za ka yi ba, ni ma ba kai ba ni. Wataƙila wannan ya sa to ya ce zai gyara. In har in kin masa haka zai gyara, to ki taimake shi ki masa hakan, ki ƙaurace masa don ya gyara ɗin. Sannan mijin da baya sallah kam ya za a iya rayuwa da shi ne kam? Kowa ya fita sallah shi baya yi. Kai, don Allah mu mata addu'a wannan, Allah ya bata mafita. Ya Allah ka warware mata damuwarta. Ya Allah ka yaye mata wannan bakin ciki. Ya Allah, albarkacin wannan watan Ramadana, wannan mata da mijinta baya wankan janaba baya sallah, ya Allah, ya Allah ka shirye mata da shi. In sun samu 'ya'ya, Allah, Allah ka tsare 'ya'yan kar su koyi da ubansu. To kin ji wani ikon Allah kuma. Ta ce malam ya tafi yanzu wata 4 ma bai dawo ba, ya banni da yara 6. To kin ga watakila rabuwar ma da ya kama hanya ma ya tafi ya je can ya karata ma ya fi miki sauƙi. Zan iya rabuwa da shi ƙwarai kuwa. Ta ce wai za ta iya rabuwa da shi? A bi hanyoyin da zai gyara kafin a rabu da shi. A kira shi a masa nasiha ya dawo gida, kuma a gaya masa laifinsa, ya yi alkawari, in zai rubuta ya rubuta, ki sa ido a kansa, ki sa masa na mujiya na ƙurulla, ki ga ya gyara ko bai gyara ba. Ku ci gaba da zama da shi, in ya gyara ya kawo kuma abinci. Ba aure ba abinci ba aure, ai ya za ya zaman aure ba abinci? Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo miki mai baki shinkafa da wake da buhun masara, albarkacin kabbara da kika yi. Gaskiya ne, saboda mata suna shan azaba, ba abinci a gida wahala ne. Da haka gwanda mu gaya musu aure sai da abinci, aure sai da ciyarwa, aure sai da ɗaukan nauyi, aure sai da taimako. Ba wai mutum ya je ya ɗauko 'yar mutane ya zo ya kashe ta da yunwa ba. A'a, da haka wannan shawara ta gare ki, a sa ya dawo gida, a yi masa nasiha, ya rinka sallah, ya rinka wankan janaba, a ci gaba da zaman aure. Idan kuma ba haka ba, a bi shi duk inda yake, a gaya masa akwai hakkin aure a kansa da hakkin 'ya'yansa a kansa, ya ba da ci da sha. In kin ga za ki iya zaman jiransa har ya dawo ya tuba, shekara 1, shekara 2, za ki iya jurewa, bismillah, ki zauna a zaman aure ki jira shi. In ba za ki iya ba, ki gaya wa iyayensa su nemo shi. Ai iyayensa kam sun san inda yake, su nemo shi ya zo ya baki takardarki. Wannan rayuwa ta bauta, ta wulakanci, musulunci bai yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da irin wannan wulaƙanta mata da tozarta su da ake ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma iyayen wannan miji su ji tsoron Allah, su nemo shi ya zo ya sauke hakkin Allah a kansa. Yaya za ki yi? Na gaya miki ga yanda za ki. A tura a nemo shi. Idan ya ƙi dawowa, a je gidan iyayensa, ku tare a can, ku ce su ba ku abinci, ki ɗebi jikokin ki kai musu, ki ce ga ɗanku nan, ‘ya'yan ɗanku, ku ciyar da su, kuma ni ma ku turo min nawa. Ki tara masa ‘ya'yansa a gidan iyayensa. Idan baya nan, in ba sa nan, shikenan sai ki sa iyayenki su nemo shi, haɗa shi da hukuma, ya zo baki takardarki kuma ya ci gaba da kulawa da 'ya'yansa. Kar a masa da wasa, kar a masa kuma sannu. Wannan ta ce malam Allah ya yi wa rayuwarka albarka. Amin. Malam, wata ce ta yi aure, amma fa ba sadaki. To wai mijin wai ya ce wai sai daga baya. Tab, auren bashi kenan. Tab, lalle wannan yarinya arha ki ta yawa wallahi. Ka wani abu sai ku mata masu arha kenan. Allah hokku jam. Zan turo muku mazaje daga Kano in ce ku zo nan garin ana yin aure sadaka ko ana yin aure bashi. Akwai abin da malamai suke cewa nikahu tafwid. Malamin fiqihu, nikahu tafwid shine a zo a daura aure, a lokacin da za a yi auren ba a samu kuɗin sadaki ba, Sai shi mijin ya ce a rubuta ya yi alkawari bayan wata 2, wata 3, shekara 1 zai biya. To wannan auren ya halatta. E, ma'ana kin bashi bashi, ai ya faɗa, an gaya wa waliyi da aka zo ɗaura aure a ce jama'a an ɗaura auren Biba. Biba ke haƙuri, ba da ke nake ba. An ɗaura auren Biba da auren wato Buba. Ai kin ga sun dace ko? Biba Buba, tunda na bashi ne a dole mu nemo masa yar uwa. An ɗaura auren Biba da Buba a bisa sadaki ₦50,000, kuma za a biya sadakin nan sha Allahu a watan 7. Sai a rubuta, kin ga Biba Buba 7 ya yi daidai kenan. B B B B plus B is equals to B. Ya halatta. Amma duk wanda ya zo aka ɗaura masa aure ya ƙiya bayar da sadaki, to ba a yin aure babu sadaki, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl, a wata riwaya, ko kuma bi waliyin wa sadaq. Duk auren da aka yi shi babu sadaki, ba a bayar ba, an ƙi a biya, to wannan auren bai yi ba. To amma idan ya sa lokaci zai biya, to shikenan sai a yi masa haƙuri, in lokacin ya zo a je a riƙe wuta kuma ya biya. Yanzu akwai kes ɗin da aka kawo min irin wannan. Yayi auren, aka yi auren a matsayin bashi, sadakin bai biya ba har shekara 3, har ya sake ta. Wai sai bayan ya sallame ta wai ta bugo min waya, malam me hukuncin aure na? Ni fa a bashi aka yi kuma har ya kore ni ma bai biya ba. To kina bin sa bashi har yanzu. Aure yayi amma kina bin sa bashi. Da haka dole sai ya biya wannan bashi din, ko da bayan ya mutu kuma a cikin gadon sa sai an biya. Ta ce wai sai daga baya, ita kuma soyayyar ya rufe mata ido. To kin ji su 'ya'yan matan zamani ko? Soyayyarsa ta rufe mata ido, ta ƙi ta tambayi kuɗin ma. Ta ce yanzu haka yanzu ma yaran su biyu, to ya ƙi dai ya biya, kuma har yanzu bai bata kuɗin sadakin ba. Ya zaman su yake? Ana bin sa bashi, lalle a biya. Hajiya, soyayyan nan ajiye take, karɓi kuɗin ki tukunna ki sa aljihu. A biya ki kuɗin sadakin ki shine tukunna. In kina so ya baki kuɗin, in ya baki kuɗin sai ki ce gashi kin bashi sadaka, kin ga kin karɓa kin riƙe. Sadaki hakkin ki ne, ba hakkin babanki ba ne, ba hakkin mamanki ba ne, naki ne, hakkin ki ne, naki halak malak. Da haka wannan laifinta ne, tunda soyayya ce ta rufe mata ido. Sai a je a yi ta toyewa, ku ta soyayya har ma ku toye. To wannan su ne tambayoyi. Sai takarda daga yan uwa yan Hizba, suka ce assalamu alaikum, a madadin yan Hizba muna miƙa saƙon gaisuwa da barka da isowa ga malam, kuma muna miƙa maka gaisuwa, muna maka barka da zuwa, da fatan ka iso lafiya. Allah ya saka maka da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka, ya albarkaci zuri'a, amin. Kamar yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Ya ce kuma ta ce, suka ce yan Hizba ke, Allah ka ba mu ikon haƙuri da juna, amin summa amin. Sannan malam, muna sanar da kai cewa akwai sakatariyarmu mara lafiya, mijinta ya rasu wata 5 da ya wuce. Allahu akbar, ban sani ba, ba a gaya mun ba. Allah ya fi mata, Allah ya fi masa, ita kuma Allah ya bata lafiya. Allah Ubangiji ya sa ta yi ta kaba lafiya ta gama, kuma ya bata wani mijin wanda ya fi wancan. Allah kuma ya tsare zuri'a da 'ya'ya da aka bari. Ta ce wancan satin akwai wata 'yar hizba, akwai wata 'yar hizbar mu da Allah ya mata rasuwa. To akwai 'yar hizba da ta rasu?
Wace ce sunanta? Ha? Cikin masu fararen kaya? Jama'atu Nasrul Islam? To Allah ya fi mata. Ya kamata a rinka sanar da mu wace ce don mu gane ko? Bare da ita muka yi karatu kenan. Kun ga gashi bana bata nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa ta tafi a sa'a. Allah ya yaye mata wannan zafin rana a cikin kabarinta. Allah Ubangiji ya sa aikin da ta yi ta yi na aikin Hizba a nan, Allah, Allah ka sa ta samu rahama. Ya Allah, mu ma an ba da labarin mu mun rasu, Allah, Allah kai mana rahama. Allah ka sa mu yan aljanna ne. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka sa aljanna makomar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu kasuwa mai albarka, ka ba mu 'ya'ya masu albarka, ka ba da mazaje masu albarka, ka ba da mata masu albarka. Allah ka sanya mu masu albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan karatu da muka fara, Allah ka sa mun fara a sa'a, ka ba mu dukkan alkhairan da yake ciki, kuma ka kare mu da kurakuran da za su kasance a ciki. Kuma Ubangiji Allah ka ciyar da wannan gari gaba, ka ciyar da wannan masallaci namu gaba, ka albarkaci waɗannan ɗalibai namu waɗanda suka mutu a cikinmu, Allah ka yafe musu. Ɗalibanmu da suka rasu daga nan zuwa bara da ta wuce, Allah ka ji kansu. Wanda kuma ka kaddara za su rasu shekara mai zuwa, Allah ka sa cika da imani. Yaranmu 'yan ƙanana da suke zuwa karatun nan, ka musu albarka, ka sa su tashi da tarbiyyar addini. Allah ka shirye mana da mazajenmu, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Allah ka ji kanmu, ka sa mu cika da imani. Akwai matan da suke rubuta takarda, a suna son ganin malam, suna son kaza. To bana tsarin da za mu yi shine muna da ofis a nan. Idan an tashi karatu zan ba da minti 30, minti 15, 20. Kar a je gidana, ba korarku nake ba, amma a nan za mu yi mu gama a nan a masallaci. Wacce take da larura tana son ganin malam ko shawara ko wani abu ko fatawa wanda ba a amsa ba, to zan ba da lokaci sai in gama da ku. Amma a je a min sammako ina son ganin malam, a'a. Ko a je gida ina karatu a ce ina son ganin malam, a'a. Kun fahimta? Yawwa, kar ku zo ku haɗa ni faɗa da matana. Yawwa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.